Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Wahala na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dr. Bilal ne kwance saman three-seater, abin duniya ya dame shi. Tunanin mugun labarin da ya samu a kan Boka Tsatsubu yake. Shi ne ya tsaya masa rai ya gaza samun kwanciyar hankali. Abin da ya faru shi ne ranar da aka kore shi daga aiki, ya ɗauki aniyar zuwa wurin boka. Washe gari da sassafe ya tafi garin Sabuwar Gayan. Kasantuwar ya san gidan boka, sai ya tafi tare ba tare da ya yi tambaya ba. Ko da ya isa ya ga babu wani gida a gurin sai wani kango da ya ƙone. Abin ya ɗaure mishi kai, ya shiga tunanin ko ya yi makuwar hanya ne. Sai ya juya akalar motarsa da nufin komawa cikin gari. A hanya ya gamu da wani dattijo Bafulatani, ya tsaya suna gaisawa. Ya tambaye shi gidan boka. Dattijon ya ce, "Yaro, ai ka baro gidan a baya, kuma yanzu boka baya nan sakamakon wuta da ta kama gidansa." Da ƙyar ya fito ya yanki daji a guje. Komai ya ƙone na gidan, babu wanda ya kai masa ɗauki har ya ruguje. Dama mutane sun gaji da saɓon Allahn da yake yi. Can cikin jeji aka tsinci gawarsa ya ruɓe, sai ƙuda ne ke bin sa yana fitar da tsutsa. Haka mutane suka haɗu suka haƙa rami ba tare da an yi mishi sutura ko sallah ba, suka tura gawarsa a rami suka maida ƙasa suka rufe shi. Wannan shine ƙarshen Boka Tsatsubu. Dattijon yana ƙara ba shi labari ya mishi sallama ya wuce. Bilal kamar ya ɗora hannu a ka ya kurma ihu saboda baƙin ciki. Haka ya dawo gida jiki a mace ba kuzari. Duk da haka bai yi nadama ba. Ya fara tunanin ina zai samu mafita. Ya yanke shawarar ya tafi banki ya haɗa kuɗinsa gaba ɗaya har miliyan 13 da ɗoriya. Hakan ya je ya yi. Bayan ya dawo gida ya tattara kayansa ya kwashe su a babbar mota. Suka wuce Kano da shi gidan mahaifinsa. Nan zazzaɓi ya rufe shi ya hana shi tafiya. Ya sha magani da nufin in ya ji sauƙi zuwa yamma sai ya tafi. Sai bayan la'asar ya tashi daga kwancen, ya wanka ya shirya cikin ƙananun kaya, ya sanya wasu tarkacensa a mota. Ya fito ya rufe gidan ya kamo hanyar Kaduna da nufin in dare ya yi mishi ya kwana a nan, da safe ya wuce Kano. Ya shiga gidan mai ya yi wa motarsa full tank, ya fige ta yana tsula gudu. Yana gab da zai shiga Kaduna magariba ta karato. Bilal ya ga wani dattijo ya shigo mishi kan hanya yana ɗaga mishi hannu alamar yana neman taimako. Da ƙarfinsa ya taka birki ya fito yana tambayar mutumin ko lafiya. Kafin ya aune wasu mutane kusan su takwas sun fito da bindigogi sun zagaye shi. Nan take cikinsa ya kaɗa ya soma kuka, jikinsa yana ɓari. Ogansu ya ce, "Ɗan Haru, shiga motarsa ku tafi da ita maɓoya." Suka tasa ƙeyar Bilal cikin jeji. Bilal ya soma kuka yana roƙonsu da su ƙyale shi ya tafi. Ya bar musu motar har abada. Wani daga cikin mutanen ya kwala mishi kan bindiga a kai ya saki gigitaccen ihu. Suka tsaya tare da fito da farin kyalle suka ɗaure mishi baki. Tafiya suka yi mai mugun nisa a cikin jejin har gabanin sallar isha'i. Sai da suka isa mazauninsu kafin suka tsaya. Suka ja Bilal zuwa wani ƙaton rami suka jefa shi a ciki. Ya tadda mutane biyar a cikin ramin. Biyu sun mutu suna ta wari, ukun kuma sun galabaita. Ga ƙishirwa ga yunwa, duk sun kusa halaka saboda wahala. Kuka yake yi kamar ransa zai fita. Bilal ya fashe da kuka, ya san yau tashi ta ƙare. Nan take nadama ta ɗarsa a ransa. Ya ji cewa da ma bai aikata mugayen abubuwa a baya ba, da masifu ba za su riske shi ba. Wani daga cikin mutanen ya zo cikin rami ya miƙa Bilal ƙaramar waya. Ya ce, "Ka sa namba ka kira wani ɗan uwanka ka sanar da su halin da kake ciki. Fansar ranka miliyan 50 za su kawo mana." Cikinsa na rawa ya ɗaga hannu ya amshi wayar. Allah ya so shi ya haddace namban mahaifinsa. Nan take ya kira shi yana kuka ya shaida masa halin da yake ciki. Hankalin baban shi ya tashi ya shiga tambayarsa suna ina ne. Wannan mutumin ya amshe wayar ya ƙara a kunnensa. "Alhaji, in kana buƙatar ɗanka da rai to lalle ka aiko da miliyan 50 shine fansar ransa. Mun ba ku kwana 5." Sai ƙit aka kashe wayar. Kwanan Bilal 2 a zaune cikin wannan rami, babu ci babu sha. Ruwa ne kawai suke ba shi ma ba don su ƙoshi ba.
Sai dai don su kawai rayu. Haka za a ɓula fiye wata a zirara musu a baki ba tare da ya ishe su ba. Haka wani ya ƙara mutuwa a cikin ramin. Ga wari ga azabar yunwa. Bilal duk ya fita hayyacinsa sosai. Mutanen suka ƙara kiran mahaifin Bilal. Da ƙyar suka sauko daga miliyan 50 zuwa miliyan 15. Daga haka suka ce in ba za su biya ba to za su kashe Bilal. Bilal ne ya karɓa yana, "Alhajinmu, don Allah ka biya su. In na dawo zan biya ka. Kashe ni za su yi. Ga ni a rami tare da matattu." Ya ƙare magana yana fidda nishin kuka da ƙyar saboda ba shi da ƙarfin yin kuka. Haka mahaifinsa ya je tattaro kuɗinsa da ke asusun banki ya haɗa har da cin bashin abokansa. Washe gari mahaifinsa ya aiko mijin ƙanwar Bilal ya kawo musu kuɗin. Suka ciro Bilal a rami suka ɗora shi bisa mashin suka fito da shi titi. A nan suka iske Jafar mijin ƙanwarsa ya ba su kuɗin suka ba shi Bilal. Ya tallafo shi ya sa a mota suka kama hanyar Kano cike da jimami. Kwana 2 da yi wa Nura aiki ya farka daga dogon baccin da ya yi. Kuka yake kamar ransa zai fita. Bai ƙara shiga tashin hankali ba sai da ya hango ƙafarsa lulluɓe da bandeji. Ya shiga fizge-fizge yana ihu da surutai. Yana son sanin me aka yi mishi a ƙafa. Alluran bacci ake ta mishi domin ya hana mutane sukuni. Kwanan shi 5 a nan asibitin suka mai da shi can asibitin ya ci gaba da jinya. Ɗaki guda aka ware mishi shi kaɗai. Yana samun kulawa sosai wurin wanda aka ɗora musu alhakin kula da shi. Abinci kuwa kala-kala yake samu mai kyau. Allurai da magunguna ta ko'ina yake amsa. Duk ya ƙara ramewa ya lalace. Har hasken wuya ya ƙara yi kamar wanda ya ciwon shekara. Duk aikin da aka yi masa an samu nasara saboda an sanya mishi robar fitsari. In kuma zai yi baya yi mishi mugun zafin da zai sa shi ihu. Dr. Fadila ita ce ke kula da shi kullum, in ta zo sai ya tsine mata da zage-zage. Allah ya isa ko kwando-kwando. Hauka dai ta tabbata da hankalinsa. Ita kuwa sai dai ta yi murmushi ta gama abin da za ta yi ta fice ta ba shi guri. Dr. Magaji shi ma yana zuwa duba shi. Ya kawo masa kujerar guragu da ya fara amfani da ita in zai shiga toilet. Kafin in ya ji sauƙi ya soma amfani da sandar guragu don taimaka masa wajen yin tafiya. Da ƙarfe 11 na safe Imran ya isa asibiti, suka wuce ɗakin Nura tare da ta Fadila. Suka samu wuri suka zauna. Nura yana jingine da fulo ya kura musu ido saboda yanzu allurar da Fadila take yi masa ya sa ya fara rage hayaniya. Idonsa ya koɗe kamar tsohon zani saboda bala'in kuka. Yanzu ma hawayen ne ke fitar masa wanda suke kyauta zaton na nadama ne. Imran ya ce, "Dan waya jikin, da fatan kana samun sauƙi." Nura ya galla mishi harara. "Allah ya isa zan ce maka. Bayan ka nakasa ni zaka ce min ya jiki? Wallahi Imran gwara ka kashe ni kamar yadda na so aiwatarwa a kanka a baya. Mutuwa ta fiye min wannan rayuwar da nake ciki. Ka haukata ni, ka sa na nakasa, an yanke min kafa. Haba, da wanne zan ji? Ko da yake ni na jawo kaina komai." Ya kare maganar da kuka. "Ni da ka zalunce ni ka ci amana ta ban yi maka Allah ya isa ba sai kai. Lalle Nura har yanzu baka yi nadama ba. Allah ya shirye ka. Fadila, ki ci gaba da bashi treatment na cutar hauka dan har yanzu babu alamar warkewa a tare da shi." Ya kare maganar yana murmushi tare da kallon Fadila. "Nadama ta nawa kuma zan yi? Ai tuni na yi nadama, sai dai wadda zan kara nan gaba. Gwara ku haukata ni ku ɗauke duk alhakin abin da na aikata, mugaye azzalumai." "Ga kanan mugu, ai kaɗan ma ka gani," Fadila ta ce cikin faɗa tana miƙewa. "Ya Imran, mu ba shi wuri don na lura haukar ta motsa." Haka suka fita yana musu Allah ya isa tare da kuka. Security masu duba suna shigowa ɗakin. Dama in su Fadila suka fita su suke ba su wuri. Ya isa bakin gadon ya bige wa Nura baki. Sai da ya saki ƙara yana mai toshe bakinsa. Dole ya shiru domin wahalar da su yake yi. Baya raga musu, haka su ma suke yi masa. Da misalin ƙarfe 11:30 na safe Abba ya fito cikin shirin tafiya masallaci. Ya sha farar shadda an yi mata aiki da kalar zare ash. Rigar ya ciki da malum-malum da wando, ya sanya takalmi da hula ash sai kamshi yake zubawa. Da gani sabon ɗinki ya tamkar yau sallah. Ami ce ta biyo bayan shi zuwa falo tana yaba kyawun shigarsa. Sun samu Abdul kwance bisa two-seater yana kallon TV. Ya mai da kallonsa ga Abba yana murmushi. "Abba, gaskiya wankan nan yayi. Ashe baka fita kasuwa ba yau? Gidanku na ce, abokin wasanka ne ni, ko ban fita ba, zo ka aike ni."
Maza tashi ka je ka shirya mu tafi masallaci, yau kafa ta ƙafarka. Abdul ya miƙe yana so sakiya yana guntun murmushi. Abba, kai fa Sultan Bello kake zuwa, ni ko masallacin nan baya nake zuwa. Yi na sani, amma tare za mu je. Yau ba za ka yi a nan ba. Je ka tada Imran daga barci, shi ma ya fito mu tafi can. Abdul ya nufi ɗaki ya sami Imran yana sanya turare a jikinsa. Ya sanya brown ɗin shadda ta sha aiki, da gani shi ma sabon ɗinki ne ya sanya. Uncle, duk kayan da ka sanya suna yi maka kyau. Kai ma ka yi kyau, sai dai abu ɗaya ne ya maka cikas. Me kenan? Hula. In ka sanya kyanka zai fi fitowa sosai. Abdul ya dariya ya nufi wurin hulansa ya sanya wata hula. Dama kayan jikinsa yadi ne milk colour, sai ya sanya hular ita ma milk. To yanzu ya ka gani? Fes, ka yi ɗan autan Ammi har ka fi Anti Fadila kyau. Abdul ya kwashe da dariya. Uncle, an jima in Anti Fadi ta dawo ka faɗa a gabanta yadda za ta daina rena mun wayo. Imran ya dariya. Kaga ka saki wannan surutun mu wuce masallaci da wuri dan an soma huɗuba. Ai yau Abba ya ce tare za mu je masallacin Sultan Bello, wai a can za mu yi sallar Juma'a. A ashe yau bai fita ba. Yi fitowarsa kenan yanzu na gani ni ma bai fita ba. Haka suka rankayo zuwa falo, Abba ya waiga wurin Ammi. Hajiya, a shirya mana abinci kafin mu dawo. To Allah ya tsare hanya, a sa mu a addu'a. Insha Allahu. Suka fita masallaci, Ammi ta koma kicin wurin inda suka ci gaba da aikin girkin rana kafin dawowarsu.
Suna isa masallaci suka tarda babu cikowar mutane, kasantuwar a lokacin mutane suke fara zuwa. Abba ya fakin a inda ake ajiye motoci suka fito. A nan suka gamu da abokan Abba tsaitsaye jikin mota kamar shi suke jira. Suna cikin gaisa sai ga Daddy shi ma ya ƙaraso da wasu abokansa. Nan suka ƙara haɗuwa suka gaisa. Imran da Abdul suka matsa gefe, jikin Imran ya bashi wani abin za a yi. Abdul ya kalle shi. Uncle, su Abba sun haɗu kamar sun zo ɗaura auren wani. Wai ko dama haka suke haɗuwa duk Juma'a a nan? Kai baka sani ba balle ni. Zai iya yiwuwa ƙila nan suke sallar Juma'a kullum. Dukansu da wannan tunanin suka shiga masallacin. Su Abba suna sahun farko, su Abdul suna biye da su a sahun baya, haka har liman ya iso ya huɗuba. Ƙarfe 1 aka tada sallar Juma'a. Bayan an idar ne aka yi addu'a, sannan aka fara gabatar da ɗaurin auren mutane. Sai da aka ɗaura auren mutane shida kafin aka kira sunan Daddy da Abba. Alhaji Murtala da Alhaji Umar za su aurar da 'ya'yansu Ibrahim da Fadila bisa sadaki 50,000, lakadan ba ajalan ba. In kuna kusa ku matso don gabatar da sigar aure. Imran da Abdul suka kalli juna cike da mamaki da al'ajabi. Dukansu babu wanda ya san da wannan shirin auren. Imran duk yana cike da mamaki, fuskarsa bata hana bayyanar da tsantsan farin cikinsa ba. Ya kasa rufe baki sai murmushi yake yana jin wani nishaɗi. Uncle, dama auren kan da a yi da Anti Fadi? To ya aka yi ban sani ba, ko dama ka sani ka ɓoye mun? In ko haka ne ita Anti Fadi bata sani ba, tunda har aiki ta tafi kuma gidanmu babu taron mutane. Wani wane irin aure ne? Abdul ya magana a hankali yana duban Imran. Ka bar tambaya ta don ban sani ba, yanda ka ji yanzu ni ma haka na ji. Mu bari in mun koma gida ma ji yanda al'amarin ya kasance. Ka yi mana fatan alkhairi, in kuma baka so na da ita sai ka faɗa min in sanya kafar wando ɗaya da kai. Ya ƙare maganar da murmushi. Tab, ai ni na fi kowa son wannan haɗin domin kun dace sosai da Anti Fadi. Ba da yaya Fahad ba matsoraci. Abba ne ya katse musu hira. Kai Imran, matso nan. A kunyace ya matsa yana sunkuyar da kai, haka aka ɗaura auren Imran da Fadila. Dubban jama'a suka shaida, hatta baban Fahad mijin Mama Azumi ya zo ɗaurin auren. Yana zaune can baya saboda ya yi lattin zuwa, amma an ɗaura da shi kuma ya shaida ya yi farin ciki sosai. Dama ya san da shirin auren ba tare da ya sanar da Mama Azumi ba da Fahad. Bayan an raba alawa da goro aka yi addu'a, sannan mutane suka watse. Abba da Daddy da sauran jama'ar su suka ɗunguma zuwa gidan Abba don cin abincin walimar ɗaurin aure. Ɓangaren su Inna sun kammala da komai da taimakon 'yar aikin Ammi. Sai Kausar da Ammi ta kira ta ta zo gidan. Tana tambayar Ammi dalilin yin abinci mai yawa. Ammi dai murmushi kawai take mata, ta ce ta zira zuwa anjima za ta ji komai. Abinci suka yi mai yawa da kayan tanɗe-tanɗe. Dangin nama, snacks, dama tun jiya suka haɗa wasu. Sami suna da masaniyar ɗaurin auren wanda aka ɓoye wa yaran duka. Sahaba suna dawowa suka yada zango a falon baƙi. Dama su Ami sun gama jere musu komai. Imran da Abdul suka shiga falon suka tadda su Inna fuskokinsu ɗauke da murna.
Ami ta kalli Imran da ke sunkuyar da kai. Ango, ka sha ƙamshi, da fatan an ɗaura lafiya. Allah ya sanya alkhairi ya baku zama lafiya da zuri'a ɗaya ba. Imran juyawa ya bar falon cike da jin kunya yana murmushi. Ya amsa amin ɗin a zuciya ya shiga ɗakin su, suka bi shi da kallo suna dariya. Wai Ammi, ba dai an ɗaura auren Anti Fadi da ya Imran ba, cewar Kausar tana ba ‘'yarta nono. Su aka ɗaura aure, dawowar mu kenan. Yau murna da farin ciki nake kamar sallah, cewar Abdul yana dariya fuskarsa farin ciki. Alhamdulillahi, kai amma na ji daɗin wannan haɗi, wallahi sun fi dacewa dama. Kuma wallahi ya Imran tsayayyen namiji ne da ya kamata ce Anti Fadi ta samu, cewar Kausar tana murna. Inna dai ya taya su da dariya take bata ce ufan ba. Bari na kira ta na yi mata albishir don ita ma bata sani ba, cewar Abdul. Kul, kar ka kira ta ka katse mata aiki. Ha kawai ka ɗaga wa ‘'yata hankali, bar ta in ta dawo ta ji komai. Ni da an ji shawara ta da sai an nemi yardar ta kafin a ɗaura, ba na so a takura ta, cewar Inna. Ai Inna, haɗa su shine daidai. Babu namijin da zai jure larurar ta sai Imran, kuma da alamun suna soyayya, bayyana a kansu ne ba su yi ba, cewar Ammi tana miƙewa za ta shiga kicin. Ta ci gaba da magana. Kai Abdul, zo ka kai wa Imran abincinsa. Kausar, in kin gama ki zo ki duba na ki zo ki zuba naki. Bari na je na watsa ruwa, na san lokacin Fadila ta dawo dan ƙarfe 2 za ta shigo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.